Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ma muna ɗauke da wasu labaran ƙwallon ƙafan namu a wannan channel ɗin tamu ta Kundin Wasanni TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A labaran namu na yau za ku ji cewar
Shugaban ƙungiyar Barcelona, Joan Laporta, ya ci abinci tare da wakilin ɗan wasa Joao Felix, wato Jorge Mendes, a ranar Talatar da ta gabata, inda jaridar Diario Sport ta ruwaito taron ya mayar da hankali ne kan ayyana makomar Joao Cancelo da Joao Felix. Joao Cancelo da Joao Felix suna zaman aro a ƙungiyar Barcelona. Joao Cancelo daga ƙungiyar Manchester City, shi kuma Joao Felix daga ƙungiyar Atletico Madrid. Kuma shugaban ƙungiyar Laporta a baya ya ce kulob ɗin nasa na son yarjejeniyar 'yan wasan na zaman aro ya zama na dindindin. Baya ga Joao Felix da Joao Cancelo, Jorge Mendes yana kula da 'yan wasan Barcelona da dama, ciki har da Ansu Fati, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar Brighton Albion. Jaridar Jijantes ta yi iƙirarin cewa Laporta da Jorge Mendes sun kuma tattauna batun neman sabon koci da ƙungiyar Barcelona take nema, bayan da Xavi Hernandez ya bayyana cewa zai yi murabus a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Haka zalika, wani rahoton daga ƙungiyar Barcelona ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona tana tunanin sayar da ɗan wasa Pedri bayan ɗan wasan ya sake samun rauni a ƙarshen makon da ya gabata. Pedri ya samu matsalar tsoka kafin a tafi hutun rabin lokaci a wasan da ƙungiyar Barcelona ta tashi babu ci tsakaninta da ƙungiyar Athletic Club. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa an dakatar da Jude Bellingham buga wasanni biyu. An dakatar da ɗan wasan ɗan asalin ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham na wasanni 2 a gasar La Liga saboda jan katin da ya samu a wasan da Real Madrid ta yi da ƙungiyar Valencia, wasan da ya tashi 2-2. Jude Bellingham mai shekaru 20 ya yi tunanin ƙwallon da ya zura a mintin ƙarshe na wasan halastacciyar ƙwallo ce a ranar Asabar ɗin da ta gabata, sai dai alƙalin wasa Gil Manzano ya busa tashi kafin ƙwallon ta shiga da'ira ta 18, amma ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila an yanke masa hukunci cewa ba zai buga wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Celta Vigo ba a gasar cin kofin La Liga sabida furucin da yi wa alƙalin wasa marar daɗi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Sipaniya ta ce Jude Bellingham ya nuna raini da rashin ɗa'a ga Manzano, wato alƙalin wasa, lokacin da 'yan wasan Real Madrid da ma'aikatansu suka kewaye shi. Jude Bellingham, wanda ya dawo taka leda bayan shafe makonni 3 yana jinya, zai kuma biya tarar Euro 600. Real Madrid ta ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka baiwa Jude Bellingham, amma kwamitin ladabtarwa na FIFA na La Liga sun yi watsi da hujjar cewa alƙalin wasan ya yi kuskure. Ɗan wasan zai buga wasan da Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Athletic Bilbao a ranar 31 ga watan Maris bayan hutun wasannin ƙasa da ƙasa. Haka zalika, wani rahoto daga ƙungiyar Barcelona ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na shirin akan Joao Felix domin ci gaba da riƙe sa a zaman aro na tsawon kakar wasa ɗaya mai zuwa, sai dai idan ƙungiyar Barcelona ta kasa cimma matsaya da ƙungiyar Atletico Madrid, to tabbas za ta rabu da ɗan wasan, cewar Gerard Romero. Barcelona har yanzu tana sha'awar Joao Felix kuma ta yi imanin cewa zai iya zama mai canza wasa, amma suna ganin ya yi tsada sosai idan aka yi la'akari da farashin Euro miliyan 80 da ake son su biya. Rahoton ya ci gaba da cewa Joao Felix ya fara taka leda a ƙungiyar Barcelona, sannan ya zura ƙwallaye a wasan da suka ci ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Porto, amma duk da jimilla ya zura ƙwallaye takwas a raga, Xavi Hernandez baya ganin sa a matsayin ɗan wasa na yau da kullum. Bayan haka, ƙungiyar Barcelona na kokowa da matsalar kuɗi sakamakon takunkumi na kuɗi a gasar La Liga da take ciki. Hakan ya sa Joao Felix ya zama ɗan wasan da kulob ɗin ba zai iya biyan kuɗin sayensa ba. Wataƙila Barcelona tana tunanin maye gurbin Joao Felix da ɗan wasan da zai dawo zaman aro daga ƙungiyar Brighton, wato Ansu Fati, a lokacin bazara. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ya ce kulob ɗinsa na aiki domin ƙungiyar ta ƙara kasancewa babbar ƙungiya nan gaba, amma ya ƙi cewa komai kan yiwuwar barin ƙungiyar da Kylian Mbappe zai yi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Rahoton ya ci gaba da cewa da aka tambaye shi game da tafiyar Kylian Mbappe, Al-Khelaifi, bayan nasarar da ƙungiyarsa ta yi akan ƙungiyar Real Sociedad da ci 2-1 a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata, shugaban ya ce Kylian Mbappe yana tare da ƙungiyar, yana buga wa ƙungiyar Paris Saint-Germain wasa, kuma har yanzu yana da kwantaragi da ƙungiyar.
Amma tabbas muna aiki domin gina ƙungiyarmu. Al-Khelaifi ya yaba wa Kylian Mbappe, wanda ya zura ƙwallaye biyu a wasan na ranar Talata, inda ya ce, "Ina ganin Kylian Mbappe ne shi ne ɗan wasa mafi kyau a duniya, amma sauran 'yan wasa na ƙungiyar su ma sun taka rawar gani sosai a wasan namu da muka doke ƙungiyar Real Sociedad." Rahoton ya ci gaba da cewa Kylian Mbappe ya zura ƙwallaye biyu kuma ya yi fice, kuma shi ne ya fi kowa kyau a duniya a gare ni, cewar shugaban ƙungiyar Nasser Al-Khelaifi. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa wakilan kococi da dama sun tuntuɓi ƙungiyar Manchester United domin suna ganin cewa ƙungiyar za ta iya cire Erik ten Hag daga muƙaminsa kafin a fara kakar wasa mai zuwa, kamar yadda majiya ta shaidawa ɗan jarida Rob Dawson na jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba da cewa Erik ten Hag na fuskantar matsin lamba bayan da ƙungiyar Manchester United ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Manchester City da ci 3-1 a ranar Lahadi, wanda ya sa ƙungiyarsa ta kasance ta shidda a teburin gasar Premier League. An shaidawa kocin ɗan asalin ƙasar Holland cewa tabbas akwai buƙatar ƙungiyar ta fafata a gasar zakarun Turai mai zuwa, kuma yana da matuƙar muhimmanci ƙungiyar ta samu gurbin buga gasar zakarun Turai, amma sakamakon da aka samu gidan ƙungiyar Manchester City, wato Etihad, ya sa ƙungiyar Manchester United ta yi ƙasa da maki 11 a bayan ƙungiyar Aston Villa wacce ke matsayi na huɗu, kuma wasanni 11 ne kacal suka rage a kammala gasar ta Premier League ta bana. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa Luis Enrique ba shi da niyyar komawa ƙungiyar Barcelona don maye gurbin Xavi Hernandez. Kocin ɗan asalin ƙasar Sipaniya yana da kyakkyawar alaƙa da shugaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi, kuma yana da niyyar ci gaba da aikinsa na ƙungiyar Paris Saint-Germain a kakar wasa mai zuwa. Rahoton ya ci gaba da cewa ko da Luis Enrique yana son dawowa ƙungiyar Barcelona, to dole Barcelona sai ta biya Paris Saint-Germain kuɗi. Luis Enrique ya yi murabus daga muƙaminsa na kocin ƙungiyar Barcelona a shekarar 2017, bayan shekara guda ya zama kocin tawagar ƙasar Spain har zuwa lokacin da aka kore shi, wato shekarar 2022. An ce ƙungiyar Barcelona tana kallon sauran kocicika da suka haɗa da kocin ƙungiyar Brighton Robert De Zerbi da Hansi Flick a kwana-kwanan nan, haɗe da kocin ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar AS Roma Paulo Dybala yana samun zawarci daga ƙungiyar Barcelona. Dan wasan mai shekaru 30 ya taka rawar gani sosai a ƙungiyar ta AS Roma a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye 14 sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 8 a wasanni 26 da ya buga a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana. Dybala a halin yanzu kuɗin fansar kwantaraginsa zai kai euro miliyan 12 ga ƙungiyoyin da ke wajen gasar Italiya. A ɓangaren ɗan wasan kuma, yana son buga wasa a gasar Spain, duk da cewa yana samun tayi daga gasar Premier League. Barcelona na son ɗaukar Dybala, kuma sau da yawa a baya an alakanta shi da komawa ƙungiyar a zamanin Lionel Messi. A wani labarin kuma, ƙungiyar West Ham United na son ɗauko Dybala. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar AS Roma na son sabunta kwantaragin ɗan wasan, kuma a shirye yake ya saurari tayin nasu, amma abin da ya fi so shine koma ƙungiyar Barcelona. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa za a kulle kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti kusan shekaru 5 a kurkuku. Wani mai gabatar da ƙara na ƙasar Spain ya nemi kotu a ƙasar Sipaniya ta ɗaure Carlo Ancelotti na tsawon shekaru 4 da watanni 9 kan laifin zamba, cewar jaridar Diario AS. Ana zargin Carlo Ancelotti da zamba cikin baitulmalin gwamnati na Euro miliyan 2.12 tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2015. Tuni dai mai gabatar da ƙara ya gabatar da tuhume-tuhume guda biyu na kaucewa biyan haraji kan Carlo Ancelotti kan batun zamansa na kocin Real Madrid a baya da ya yi. Zargin da ake yi wa Carlo Ancelotti ya shafi biyan haraji. Mai gabatar da ƙaran ya yi iƙirarin cewa Ancelotti ya yi amfani da rikitacciyar hanyar sadarwa ta amintattu da kamfanoni don gujewa biyan haraji. Ancelotti dai zai mayar da martani kan ƙarar a gaban kotu ta hanyoyin lauyoyinsa saboda babu hannun Real Madrid a lamarin. Wannan dai ba shi ne karon farko da ake zargin wani ma'aikacin Real Madrid da laifin zamba a haraji ba. A shekarar 2017, Cristiano Ronaldo ya samu kansa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ke zamba a ɓangaren haraji a ƙasar ta Spain. A ƙarshe dai Cristiano Ronaldo ya biya tarar Euro miliyan 5 don gujewa hukunci, domin masu gabatar da ƙara sun matsa ƙaimi a yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5. An kuma zargi Xabi Alonso da aikata irin wannan laifin tsakanin shekarar 2010 zuwa shekarar 2011, amma ɗan wasan ɗan ƙasar Spain ya samu nasarar tserewa ba tare da wani hukunci ba. Amma kuma Carlo Ancelotti ya mayar da martani inda ya ce, "Na faɗi wani abu a wata hira da aka yi da ni cewar wannan tsohon labari ne, a yanzu bai shafe ni ba."
Kuma ina fatan za a warware shi nan ba da jimawa ba, in ji Carlo Ancelotti lokacin da aka tambaye shi game da lamarin. Kocin ya ƙara da cewa, "Ina cikin yanayin natsuwa kuma matsalar da nake da ita a yanzu ita ce ƙungiyar tawa ta ci gaba da taka rawar gani." Rahoton ya ci gaba cewa sai dai idan aka yi la'akari da kalaman Ancelotti game da lamarin, da wuya ya fuskanci wani hukunci. Wani rahoto ya bayyana cewa gasar La Liga ta yanke hukuncin da Jude Bellingham zai fuskanta kan aibantawar da ya yi ma Mason Greenwood. Dan wasan ɗan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham ba zai fuskanci hukunci ba saboda zagin da ya yi wa ɗan wasan Getafe Mason Greenwood. An zargi Jude Bellingham da kiran Greenwood a matsayin mai fyaɗe a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Getafe da ci 2-0 a farkon watan Fabrairu. An tuhumi Greenwood da yunƙurin yin fyaɗe a shekarar 2022, amma an yi watsi da waɗannan tuhume-tuhumen a cikin shekarar 2023 saboda rashin kyakkyawar shaida. Ƙungiyar Getafe ta koka kan kalaman Jude Bellingham wanda aka ɗauka da kyamara zuwa gasar ta La Liga tare da tuntuɓar ƙwararru masu karatun leɓe kan lamarin. Duk da haka, jaridar Marca ta ruwaito cewa ba zai yiwu a tantance ko Jude Bellingham ya ce mai mai fyaɗe ko akasin haka ba, don haka ba zai fuskanci wani hukunci ba. An yi ta cewa ɗan wasan na ƙasar Ingila zai fuskanci dakatarwar wasanni da dama, duk da cewa an dakatar da shi na wasanni biyu a gasar La Liga saboda jan katin da ya ansa bayan wasan da ƙungiyar tasa ta kara da ƙungiyar Valencia a ranar Asabar. Rahoton ya ci gaba da cewa wannan rikicin na baya-bayan nan tsakanin Jude Bellingham da Greenwood ba shine karon farko da su biyun suka fara ba. Kocin ƙungiyar Getafe Jose Bordalas ya yi iƙirarin cewa a watan Satumba Jude Bellingham ya shawo kan Greenwood ya koma gasar ta Spain kuma su biyun abokai ne, amma wannan maganar ba daidai ba ne ba. Ga dai cikakkun kalaman kocin. Kocin ya ce, "Na ce Greenwood ya zo ƙungiyar Getafe ne saboda ya yi magana da Jude Bellingham, amma 'yan wasan sun fayyace mani cewa ba haka lamarin yake ba. Ina neman afuwa," cewar kocin. Rahoton ya ci gaba da cewa Greenwood ya bar ƙungiyar Manchester United a matsayin aro a bazarar da ta wuce bayan da jami'ai suka yi ta cece-kuce kan yiwuwar komawarsa cikin tawagar farko ta ƙungiyar Manchester United. Rahoton ya ci gaba da cewa kwanan nan an danganta ɗan wasan da komawa ƙungiyar Getafe na dindindin ko kuma zakaran gasar La Liga wato Barcelona. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Juventus na neman hanyoyin da za ta bi domin magance rashin tabbas kan makomar ɗan wasan tsakiya Rabiot. An ruwaito cewa ƙungiyar ta Juventus ta fi son ta ajiye ɗan wasan mai shekaru 28 a kulob ɗin, amma babu tabbacin makomarsa, kuma hakan ya sa suka fara duban ɗan wasan ƙungiyar Bologna Lewis Ferguson mai shekaru 24 da kuma ɗan wasan ƙungiyar Real Sociedad Mikel Merino mai shekaru 27 domin maye gurbinsa. Yarjejeniyar Rabiot dai za ta shiga watanni 3 a ƙarshen watan Maris. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea ce ke kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Sporting Lisbon wato Ousmane Diomande. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ivory Coast ya ja hankalin ƙungiyoyi a gasar Premier League da suka haɗa da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Newcastle United sakamakon rawar da yake takawa a ƙungiyar ta Sporting a bana. Tuni dai ƙungiyar Chelsea ta nuna sha'awarta na siyan Diomande, kuma a shirye take ta ba da kuɗin siyan ɗan wasan da suka kai darajar Euro miliyan 60 domin samun ɗan wasan a wannan kakar. Diomande mai shekaru 20 ya koma ƙungiyar Lisbon ne daga ƙungiyar Midtjylland a watan Janairun shekarar 2023 akan Euro miliyan 7.5, kuma yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2027 da ƙungiyar ta Sporting. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad ta sake farfaɗo da sha'awar ta siyan tsohon ɗan wasan baya na ƙasar Spaniya wato Sergio Ramos, cewar jaridar AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Sergio Ramos mai shekaru 37 zai zama ɗan wasan kyauta a wannan bazarar, kuma ba zai sanya hannu akan sabon kwantaragi da ƙungiyar Sevilla ba. Tuni ƙungiyar Al Ittihad ta gasar Saudiya ta yi ƙoƙarin ɗaukar tsohon kaftin ɗin na ƙungiyar Real Madrid zuwa Jidda a bazarar da ta gabata kafin ɗan wasan ya zaɓi komawa kulob ɗinsa na yarinta wato Sevilla. Ramos ya ci wa ƙungiyar Sevilla ƙwallaye shidda a wasanni 26 da ya buga wa ƙungiyar kawo yanzu a wannan kakar wasannin ta bana. Masu saurare, iya labaran namu da muke tafa da su a yanzu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba.